Yanzu Ƙur'ani mai girma zai tashi da mu zuwa sararin samaniya. Ƙur'ani ya zo yana magana akan kimiyyar gajimare da ruwan sama, abinda Turawa suke cewa cloud formation. Ruwan sama samu, wace kimiyya Ubangiji yake amfani da ita yake ba mu wannan ruwan sama da muke samu? Ya yake ɗauko ruwa? Abinda mutane ba su gane ba, gajimare kamar tanki ce ta ruwa da Allah zai sa wani mala'ika ya tuka aje inda za a zuba musu da ruwan, sai a zuba musu da shi. To Alƙur'ani mai girma sai Allah madaukin sarki ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha. Allah shine wanda yake turo iska, wata iska mai daɗi, mai sanyi. Duk zafin da ake yin ta hura ka sai ka ji kaman ba a wannan duniyar ita iskar ta fito ba. Ita wannan iska tana zuwa ne bushiran, yar kai goron albishir ce, baina yadai rahamatihi, gabannin rahamar Ubangiji, gabannin isowar rahamar Ubangiji. Menene rahama? Shine ruwan sama. Allah ya san yayi mutanen duniya kala daban-daban. Wani kurma ne baya ji, wani makaho ne baya gani, wani yana ji yana gani, wani ma shi sumun bukumun bai ji bai gani, duk akwai su. To Allah sarkin tausayi, idan aka ce cikin sekon ɗaya hadari ya haɗu a kece da ruwan sama, mutane za su cutu. Don wani inda yake kamin ya samu inda zai fake sai ya yi tafiya mai nisa. Wani atamfa yake sayarwa ya kasa, wani yadi yake sayarwa ya kasa, wani yana aunar da hatsi ya kasa ya babbaje, wani ma gari yake aunarwa ko garin fulawa ya ciccika daro-daro ya ɗora mudunsa zai fara aunarwa. Idan aka kece da ruwan sama, da Allah za su samu matsala ko ba za su samu matsala ba? Za su samu matsala. Za a rasa dukiya da yawa, za a yi asara da yawa. Makaho bai gani, aka kece da ruwan sama, ya zai san yadda zai jaye? Kurma bai ji, to ya za a yi da su? To sai Allah maɗaukin sarki ya zo da tsari. Kai mai ji mai gani dama baka da matsala. Da hadari ya haɗu ya yi baƙi ƙirin, za ka cika rigar ka iska ka sai da dare maka. In ka zauna karambaninka ne. To shi makaho ba zai ga hadarin ba. Mai ba za yana cikin da ɗan ana tafiya, hadari ya haɗu, bai san me ake ciki ba, sai a fara cida, sai ya ji rugugun kwaram kwatsam kwatsam kwakwakwam, sai ya haka ya dakata. Ya ce wa ɗan jagora, kai me nake ji a garin nan? Ya ce hadari ne. Ya ce to mu samu wani wuri mu laɓe. An taimake shi ko ba taimake shi ba? An taimake shi, an ba shi notice. To kurma in za a kwana ana tsawa bai ji ba, to shi kuma sai Allah ya sa masa walƙiya. Idan ta haska walau walau walau, ya duba ya duba, sai yan kwatance kwatancensa sai samu inda zai laɓe. To akwai wanda bai ji bai gani, bai ji bai gani, an yi kwaran kwaran bai ji ba, an yi walƙiya bai gani ba. To shi ya za a yi da shi? Sai Allah ya turo ta iska mai daɗi, ita ce wannan bushiran bai na idai rahamati. Da wannan iskar ta hura ta hura shi, ya gane akwai abin da yake faruwa a garin nan, shine hadari ya haɗu, ga alama za a kece da me? Za a kece da ruwa. Wannan sai sa shi ma ya nemi wanda zai lallaba da shi a kai shi inda zai faki. Ku ji wata irin hikima irin ta Allah madaukakin sarki. To shine Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi. Ita wannan iska yar saƙon albishir ce, tana gaya wa duniya fa ga rahamar Allah nan tana tafi, shine ruwan sama. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li har lokacin Wannan iska ɗauko gari wurin da Allah yake so a zubar da shi. Yasa wani bawan Allah yana tafiya a daji, ga hadari ya taso kana da ruwa. Rinka murya cikin sai wani da aka ji sunansa a gajimare, in yanzu aka ji sunan mutum a gajimare, lokacin da Malam Ja'far ya rasu, muna magana da wani ɗan bida, ya ce wallahi daga mutuwa kare da kuke sa, ya ce wannan irin wali Allah ya nuna wa mutum gata a wajen mutuwarsa irin wannan kadara mai tsada, ga wali taka ta tabbata, amma ku ɗauke shi ku kai shi makabartar musulmai kai ku binne shi kenan an gama. Ya ce billahi lazi in mu ne sai mun gina katuwar hubbare, mun aje masu gadi, ka kawo ka shiga ka nemi tubarraki. Ya ce source of revenue ya samu. Ya ce amma ku dan Allah kuke kuka je kuka binne shi, sai dai a haɗu a wajen hisabi. Kai suna da daɗi take saboda babu damfara a cikinta. To shine Allah madaukin sarki ya ce hatta iza aqallar sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyit. Allah ya ce fa anzalna bihil ma, sai mu saukar da ruwan sama da wannan gajimare, wa akrajna fa akrajna bihi min kulli samarat, da shi za mu yi amfani mu tsirar da dukkan nau'i na 'ya'yan itatuwa da tsirrai. Da ƙasar tana bushe, ta mutu, ta ƙeƙashe, amma sai Allah maɗaukin sarki ya sauko da ruwan sama. Da ya sauko da ruwan sama, ƙasar sai ta sake rayuwa, sai ta kumbura, sai ta fidda mai, sai ta fidda tsiro. Allah yana so ya gwada mana cewa tsirar da tsiro ya yi daidai da tara ɗan adam idan ɗan adam ya mutu, kuma tsirar da tsiro ya yi kama da samar da ɗan adam. Ba bambanci tsakanin samar da kai da samar da ciyawa. Idan za a haifi mutum, ai namiji ne ko? Zai kwanta da iyalinsa, ya zuba mata ruwa na mani, ita kuma sai ta ɗauka, sai ta kumbura, sai ta tsage, sai ta haifi mutum. To wajen ciyawa fa, sama ita ce kamar namiji ta zubo ruwa, ƙasa ita ce kamar mace ta ɗauki ciki. Between the two, mai bambanci tsakanin wayannan guda biyu? Ba bambanci. To kuma haka za a sauko da ruwan sama, ƙasa ta mutu ta sake rayuwa. To haka nan bayan mun mutu Allah madaukin sarki zai sake rayar da mu. Shi yasa sai Allah ya ce kazalika nukhrijul mauta la'allakum tazakkarun. Yadda ƙasar nan da ta mutu muka saukar da ruwan sama muka rayar da ita, to kaman haka ne bayan kun mutu za mu sake rayar da ku, mu fidda ku daga cikin kaburbura. Allah ya ce muna muku wannan bayani ne la'allakum tazakkarun, domin la'alla litalil, domin ku astu ku gane Allah madaukin sarki shi kadai kamata a bautawa. Alqur'ani mai girma a wurare da dama ya mana bayanin yadda ake hada gajimare, da yadda ake hada ruwan sama, da yadda yake saukowa, da yadda Allah yake turo ita irin wannan iska domin ta albishir wa mutanen duniya, sannan rahama sarki ta sake biyowa baya. Allah rama a cikin suratul Nur sai Allah ya ce alam tara anna Allah yuzji sahaban.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ركاما فترى وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
To bannan je ka cikin suratul Furqan. Allah ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Aha. Wa anzalna minas sama'i ma'an.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
To ba suratul Furqan, je ka suratul Rum. Wa min ayatihi an yursila riyaha.
ومن آياته أن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Ka je baya da nisa.
الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
An yursila riyaha mubashiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Yayi dan gari. To tsallaka gaba, wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati.
من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح مبشر الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Wa in kanu
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Fanzur.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
To bari in baka likeci, je ka suratul Fatir.
Na'am. Na'am. Ina ta kallon
Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. الله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
A da ka tala rama, inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Qur'ani akwai daɗi.
الذين كفروا لهم عذاب شديد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
Na'am.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Allah sarki.
إن الله عليم بما يصنعون.
Yawa.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها. كذلك
Likan nushur. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna karantar da mu abin da ake cewa cloud formation, yadda ake gajimare da yadda ake saukar da ruwan sama. Ubangiji bayan ya baka wannan kuma sai ya kulla maka alakar abin da aƙida, saboda a ƙara ɗaure maka turke na aƙida, ka ƙara gane Allah. Allah ka ƙara ba mu ikon gane ka. Bari mu fara da suratul Nur. Eh, akwai suratul Hijri, karanto mana.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من الماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له
Lawaqiha. Bikhazinin. Allah ya ce alamtar baka gani ba annallaha lalle Allah yuzji sahaban, yakan koro gajimare. A ingizo wannan gajimaren, a ingizo wannan gajimaren. Allah yakan sa iska ta rinka turo su don su rinka haɗuwa da juna. Sai a turo namijin gajimare, in ji malamai, da ta macen gajimare, domin kowace natija sai da aure ake samunta. Allah ya ce summa yu'allifu bainahum. Daga nan sai Allah ya hada tsakanin wayannan gajimare guda biyu, an samu daurin aure kenan ko? To yanzu amarya ta tare, summa yaj'aluhu rukama, sai Allah ya dora ɗaya akan ɗaya. Kai ka je ta kimiyya ta Ubangiji, hanyar da ake samun jariri ta wani hanya ake samun ruwan sama. Sun mai ja'aluhu rukama. Allah ya ce fataral wadaka, sai ka ga ruwa yakhruju min kilali, yana fitowa daga tsakanin waɗannan gajimare da Ubangiji ya hada aure a tsakaninsu. Allah ya ce fa iza asaba bihi fatarar wadaka yakhruju min kilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu an man yasha yakadu sana barqihi yazhabu bil absar. Mahallin shahid da muke so mutane su fahimta, yadda Allah ya kamanta halitta dan adam da me ruwan sama yake Allah wake da wannan iko. A cikin Furqan sai Allah ya ce ya rahmatihi. Allah shine wanda yake wato turo iska, ta ita ce yar albishir kamin isowar ruwan sama, inji Allah madaukakin sarki. Sai wannan iska ta fara kadawa ta hura tukunna. Bayan wannan iska mai daɗi ta hura ta hura ta wuce, Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Daga nan sai mu saukar da ruwa mai tsarki daga sama, inji Allah madaukakin sarki. Da wannan ne hatta Turawa suka ce ruwa is a universal solvent. Duk abin da ake so a wanke, ko datti ko ƙura ko anaka, to da ruwa ake amfani. Shi yasa ruwa in najasa ta taba riga sai a wanke ko? Idan shi ruwan ne kuma najasa ta taba shi sai a kaga. Za a iya tsarkake shi? Ba yadda za a iya, sai dai a zubar da shi. Sannan da wannan ya nuna cewa ruwan sama mai menene? Mai tsarki ne. Bayan tsarki ma yana da albarka. Yana da me? Yana da albarka. Na san mutanen da ba sa shan ruwa sai ruwan sama. Kuma wallahi na ga Allah ya ba su lafiya da ƙwari da tsawon rayuwa, wanda ina tsammanin ruwan sama nan da ya ƙara taimakawa wajen samun lafiyarsu. Akwai mutumin da na sani a Gombe, ya riƙe shugabancin ƙungiyar Izala na jihar Gombe, dattijo mai albarka. Shi idan damuna ta zo, Zai tari ruwan da ya ishe shi sha har baɗi. Zai samu jarkoki a wanke a ta tara masa ruwansa. Ko tafiya zai yi da ruwansa a jarka, shi yake sha. Kamar yadda na san wani bawan Allah a nan Najeriya, shi da a duniya ruwan Zamzam yake sha. Wani dattijo mai albarka, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Ina faɗin shi da dama daga cikin ku wanda suka san shi sun gane shi nake nufi. Ko America zai je da ruwan Zamzam ɗinsa zai tafi, shi zai sha. A Ingila ruwan Zamzam yake sha. Duk inda zai je duniya da ruwan Zamzam ɗin shi. Kuma Allah ya bashi tsawon rayuwa, ya bashi lafiya. Ina da kuma kyakkyawan zaton wannan ruwan Zamzam da yake sha ya taimaka wajen ƙara masa lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya baki ɗaya. Shi ne Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, muka saukar daga sama ruwa wanda yake kuma ruwan mai tsarki ne. A cikin suratul Rum sai Allah ya ce wa min ayati, yana daga alamomi da za su nuna Allah an yursila riyaha mubashiratin. Waɗancan ayoyin aka ce bushra, wannan kuma sai aka ce me? Mubashiratin. Allah ya ce mukan turo wata iska, irin wannan iska da muke turowa mai sanyi kamin a ruwan sama, sukan zama mubashiratin, masu albishir, masu yi wa mutane bushara cewa akwai alamar rahamar Allah tana tafi. Allah ya ce wal yudhiqakum min rahmatihi. Allah yana yin wannan ne domin ya ɗanɗana muku daga rahamarsa, ya ba ku ruwan sama, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wali tajriyal fulku bi amrihi. In aka yi wannan ruwa, ruwan shi yake cika ƙoramai, ya cika kogi, ya ƙara yi wa teku ambaliya, yadda jiragen ruwa za su rinka tafiya akan wannan teku bi amrihi, da Allah maɗaukin sarki, da umarnin Allah fadlihi, domin kuma ku yi amfani da wayannan jiragen ruwa ku yi business. Ga falar suna ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen yin safara ta kayayyaki. Kwanaki mun je Istanbul, cikin abin da muka yi akwai sayo kayayyaki na da injiniyoyi na aikin masallacin Juma'a da muke Abuja. Tarazo tarazo, tiles tiles, marbles, abubuwa masu nauyin bala'i. A raina nake cewa yanzu wannan kayan ya za a yi ɗauko su? Suka ce ai da allabta a kwantena an jefa a cikin jirgin ruwa, lafiya lafiya. Muna zaune aka ce ga kaya iso Lagos. Ɗauko shi daga Lagos ɗin mu kawo shi Abuja ya fi wahala fiye da ɗauko shi tun daga Istanbul a ƙasar Turkey zuwa Lagos. In ba ruwa ba, ina za a samu wannan rahamar? In ba jirgin ruwa ba, ina za a samu wannan rahamar? Jirgin ruwa ya lodin shinkafa ko siminti ko wani abu ya zo ya fakin, a rinka zuwa da tirela ana ɗebowa, tirela ta yi sawu 100 ba ta kwashi abin da ya ɗebo ba shi kadai, gari guda. Fara ta ruwa yana daga abin da Allah ni'ima da shi, kuma ruwan sama yana daga abin da yake taimakawa ƙoramai da kogi da teku suke ambaliya su cika domin jiragen saman su rinka yin tafiya a kansu, wato jiragen ruwa su rinka yin tafiya a kansu. Wannan shi zai nuna maka ni'imar da ke cikin ruwan sama, Allah maɗaukin sarki kaɗai san iyakarta. A aya ta gaba sai Allah ya ce wallahu allazi yursilu riyaha. Allah maɗaukin sarki shi yake turo iska bushiran baina yaday rahmati, wacce za ta zama mai yin albishir kamin rahamar Allah wato ta ainihin zo. Wallahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsuduhu fis sama'i kayfa yasha'u. Allah shi yake turo iska, ita wannan iskar ita ce take tafiya da gajimare. Wannan Allah madaukin sarki shine yake shimfiɗa shi a cikin sararin samaniya. Kaga wannan gajimare Allah ya shirya shi wani akan wani a sararin samaniya. Daga nan kuma Allah madaukin sarki sai ya sa ruwa ya rinka bulbulowa daga ina? Daga wannan gajimare. Duniya ta bushe, Ta ƙeƙashe, amma Allah ya jiƙe ta da ruwa lokaci ɗaya. Yanzu ruwan sama da ake yi, kaji tun daga Sokoto har jihar Kogi, jihar Neja, Allah ya jiƙe ta da ruwa. Inda tankin ruwa za a yi bayi, tankin ruwa nawa za a zuwa? Gwamnatin Najeriya za ta iya na rana ɗaya? Wallahi gwamnatin Najeriya ba za ta iya ba. Wani lokaci za ka ji an maka ruwa tun daga Maiduguri har Kaduna, Allah ya jiƙe shi da ruwa. Ya turo wata tanki ta ruwa ta yi ambaliya, ta kwararo sama da kilomita 1000, an jiƙe shi da ruwa, kuma ruwan sai ya gudana a ƙasa bayan da ƙasa ta bushe. Allah ya ce fataral wadaqa yakhruju min kilalihi, sai kaga ruwa yana zubowa daga cikin wayannan gajimare. Fa iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, waɗanda Allah ya tura wannan ruwa, aka yi mamakon ruwa, aka musu ruwa, gona ta jika, tsiro ya ji daɗi, izahum yastabshirun, sai ya gansu sai murna suke yi, ana alhamdulillah ruwan sama ya samu. Sai kuma ai ta murna ana gode wa Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan hadari ya taso, iska ta taso, za a fara ruwa, hankalinsa tashi yake. Sahabbai suka ce za ka ga ya shiga cikin gida ya kasa zama, ya fito ya kasa zama a waje, ya koma cikin gida. Aka ce ya Rasulallah, ga ruwan sama na zuwa, kowa na murna, kai kuma ka kasa zama, ka gaza tsayuwa. Annabi ya ce Allah sarki, akwai waɗanda suka ga hadarin suka ɗauka rahama ce, ba su san hadarin bala'i ba ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Bal Da ta zoya ta musu.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Sun kafircewa Allah, sun gangarewa Allah, Allah zai halakar da su. Sai suka ga hadari ya haɗu kuma ta gefen gonakinsu, sai murna suke, suna haza aridun mumdiruna, ga hadari ya taso, za mu sha ruwa yau, ai hadari ne da zai mana ruwan sama. Allah ya ce bal, ba san halin da ake ciki ba. Allah ya ce huwa masta'ajaltum bihi, azaba da kuke cewa in annabi ya isa ya kawo ta, to ita ce ta zo. Allah ya ce rihun, wata irin iska ce, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai radadi, inji Allah. Wannan iska mai kama da hadari da ta iso garin, Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, sai da ta yi rugurugu, ta yi daga-daga da kowane abu da umarnin ubangijinta. Ta yi kama da iskar Katarina wacce Allah ya taɓa turawa turawa a can baya. Da larabci wannan iskar da aka turawa adawa sunanta dabbur, da larabci dabbur. To ita ce Katarina. Za ta ɗau mota ta shiga da ita sararin samaniya, sai an daina ganinta, sai dai taya ta faɗa can, falanki ya faɗa can, kujera ta an yi daga daga ita a sararin samaniya. Suka ce ba saba ganin irin wannan iska ba, duk abin da ta samu ba ta bari sai ta lalata. Muka ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha kenan. Allah ya ce fa asbahu, suka wayi gari, la yura, ba abin da zaka gani illa masakinuhum, sai kufayin inda suka zauna shine kadai abin da ya saura. Allah ya ce kar ku ɗauka waɗancan su kadai ne zan iya yi haka, kazalika najzil qaumal mujrimin, duk inda mujrimai suke Allah ya ce haka za mu sakanka musu, inji Allah madaukakin sarki. Annabi ya ce akwai waɗanda suka ga hadari suka ɗauka lafiya lafiya suna murna, ashe bala'i ne da zai darkake su ba sani ba. Kun ji dogon tunani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su al'umma tunaninsu ya takaita ga hadari yana zuwa, amma shi ya shiga ya fita, ba za a ga hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ba sai an fara ruwan sama. Sai lokacin da aka fara ruwa, da an fara ruwa manzon Allah sai fara addu'a, sai fara Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allah ka ba mu ruwa mai amfani ya Allah.
Ya Allah, ruwa mai amfani ya Allah. Idan aka yi ta kwarara ruwa, ba alamun ruwa zai ɗauke, katanga ta fara rushewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai canja addu'ar, sai fara Allahumma suqiya rahmatillah suqiya azab. Ya Allah, ka shayar da mu ruwan rahama, ya Allah, kar ka shayar da mu ruwan azaba. Annabi ya rinka zuba addu'a kenan, Allah, ruwan rahama zaka shayar da mu ya Allah, ba ruwan azaba ba. Annabi ba zai daina addu'a ba sai an ɗauke ruwan. Kaji Annabi Muhammad sallallahu saboda tausayinsa da ƙaunarsa ga wannan al'umma. Kai fa ce wallahi ba lokacin da nake jin daɗi kamar ana ruwan sama, idan aka kece da ruwa ni kuma in ja bargo kafi amarya laushi, in shige ciki in yi kari uku da sauke, ba zan ɗaga kai ba sai ruwa ya ɗauke. Za ka ga tsiya wata kuwa. Wai ga maka ana sheke ruwa ana shiga bargo kafi amarya laushi ne a yi kari uku da sauke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ana ruwa addu'a yake yi, Allah ya tsare al'umma daga fitinar da ke cikin ruwan. Mu kuma ba addu'a, ba addu'a, ana kwarara ruwa, kowa na harkarsa, wani na kallon talabijin, wani na game, wani na Instagram, wani na Facebook, wani zina ma yake ana ruwan. Baya faruwa? Yana faruwa. To me za ka yi mamaki idan ruwa ya ɓantaro? Aka ce gidaje dubu kaza da ɗari kaza da adadi kaza ruwa ya shafe su. Ina abin mamaki a ciki? Ba abin mamaki a ciki. Bayan Allah ana ruwan sama mu rinƙa yin addu'a, Allah ya ba mu ruwan rahama, kar ya ba mu ruwan azaba. Allah ya ce to fa iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Idan aka yi ruwa, ruwa ya jika gonaki, yabanya ta sha ruwa, gari yayi daɗi yayi sanyi, an ɗauke ruwa lafiya lafiya, ba wanda gidansa ya rushe. Idza hum yastabshirun, sai murna fa, ya ruwan sama, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Wannan na ƙwarai kenan. Wanda bai san addini ba ma ba zai ma baiwa Allah ni'imar ba. Da an ce ya ruwan sama, ya ce ai ba mamaki a kwana ana ruwa. Ka san shi watan August, in dai aka ce maka ya tabbata bawan watan August, watan August yana ruwa? Wa ke ba da ruwa? Allah yake ba da ruwa. Shi yasa ma Allah ya koya mana hankali yanzu. Yanzu an fi ruwa sosai cikin watan 9 fiye da watan 8 ɗin. An fi ruwan da yawa a September fiye da August. Allah ya gwada mana ba August ke ruwa ba, wa ke ruwa? Allah shi yake ba da ruwa. Allah ya ce wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi la mublisin. Da kamin a sauka musu da ruwan, kowa fuskarsa a murtuke take, gona ta bushe, dabbobi babu ciyawa, suna ta ramewa, ga ƙarancin abinci, an shiga bala'i, an rasa yadda za a yi, kowa fuskarsa a daure. Yanzu ba ga ruwan sama Allah ya kawo. Malaman Qur'ani suka ce an yunazzala wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, ba ce an yunazzila ba, sai aka sa fataha, aka ce me? An yunazzala. Malaman Qur'ani suka ce irin wannan guda biyu ne tala a cikin Alqur'ani mai girma. Wannan shine na farko. Ga ɗaya, wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi la mublisin. Ala rama ya san ɗayan, amma almajirai ku kuma na baku kuje ku gano ɗayan, ba zan ga muku surar ba. Allah ya ce fanzur ila asari rahmatillahi. Idan an yi ruwa an ɗauke, ka fito waje, je bakin gari, ka ga yadda ciyawa ta yi kore ya shar, amfanin gona ya kore shar, ni'ima ta sauka, gwanin ban sha'awa. Allah ya ce ka duba ka ga gurabun ni'imar Allah yadda ya rayar da ƙasar nan, da ta mutu, da tana bushe a ƙeƙashe, yanzu gashi Allah ya saukar da ruwa, ya yi me? Ya rayar da ita. Fanzur ila asar rahmatullahi kaifa yuhyil mauta, kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Allah ce inna zalika lamuhyil mauta. Lalle wanda ya rayar da ƙasar nan bayan ta mutu, to wallahi bayan ku mutu zai sake rayar da ku ranar tashin alkiyama. Kun ga yadda Allah ya hada ruwan saman da yadda ruwan saman ya rayar da ƙasa, sai kuma Allah ya kulla alaƙa tsakanin shi da tauhidi, dan ka gane girman Allah, ka yadda kiyama gaskiya ne. Za a yi tsayuwar kiyama bayan ka mutu za a tada kai. Kamar yadda wannan tsiron ya mutu, wata gonan ma an sa wuta an babbake ta, in akwai iri irin ma ya ƙone ya zama toka, amma Allah in ya maka ruwa ciyawa sai ga ta sake fitowa. Waye je ya dasa ta, waye je ya yafa ta? Allah ne kawai rayu da ita bayan mutuwarta.
Shi yasa Allah ce inna zalika lamuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai, inji Allah madaukin sarki. Ayar da Allah rama ya karanta mana a suratul Hijri, Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha. Ku ji wata kimiyya. Yanzu Allah yana so ya hada mana kimiyyar ruwan sama da kimiyyar aikin gona. Akwai abin da Turawa suke cewa pollination. Me ake cewa pollination? Yadda za a ɗauko ƙwayoyin halitta na mazantakar bishiya zuwa ƙwayoyin halitta na matantakarta, a yi barbara, bishiyar ta iya yin ciki, ta yi fure, ta yi ‘ya'ya, ‘ya'yan su ba da fa'ida. Bishiyar kanta akwai namiji akwai mace, sai an samu aure a tsakaninsu kamin a samu me? Kamin a samu bishiyar ta ‘ya'ya. To ya ake yi a ɗauko ƙwayoyin wannan daga ɓangaren mazantakan zuwa wajen matantakar bishiya har a samu barbara? Ana yin hanyoyi guda uku. Hanya ta farko akwai kilili. Akwai kilili. Wannan sai ka koma ƙauye, wannan karatun sai ka je ƙauye ka san me ake cewa kilili. Ana yi wa dabino ko? Yadda za a ɗauko daga wannan a barbaɗa wa wannan kuma ta ɗau ciki. Yanzu mai gonan ne da kansa ya haɗa auren. To bayan wannan akwai ƙwari. Ƙwaro zai sauka akan wannan bishiyar, ya ɗauko ƙwayoyin mazantaka na bishiyar, ya tashi zuwa ga wata bishiya, ya sauka, ya aje mata wannan ƙwayoyin, ya zama barbara kuma ta samu ciki. To sai Allah ya ƙara mana na uku a cikin wannan. Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha. Mukan turo iska, ya zama iska ce take ɗebo ƙwayoyin halittar mazantaka daga wannan bishiya zuwa matantaka a wannan bishiyar domin a samu barbara, domin ta bada 'ya'ya. Shine arriyaha lawaqiha, in ji maluma. Wata kimiyya ce mai zurfi ta aikin gona wanda sai bayan shekaru aru-aru Bature ya gano ashe Qur'ani ya daɗe ba da labarin ba sani ba. Sai Allah ya ce fa warsalna riyaha lawaqiha
Anzalna minas sama'i ma'an fasqaynakum.
Fa anzalna minas sama'i ma'an. Bayan wannan iska ta zo ta kada, Allah ya ce kuma sai mu saukar da ruwa daga sama. Allah ya ce wa asqaynakum, sai mu shayar da ku wannan ruwa. Wa ma antum lahu bikazinina. Wannan ruwa ba za ku iya taskance shi ba. Da Allah ya ce to yanzu bana idan an yi ruwan sama, ku sami indararo kowa ya tara ruwan da zai amfani da shi ba in Allah ya kai mu. Noma zai yiwu? Noma ba zai yiwu ba. Amma shi Allah shi ya san inda ya taskance ruwan, ya sauko da shi ya jike duniya, duniya ta jike da ruwa, bayan ta jike da ruwa a rayar da ƙasa bayan ƙasa da ta mutu. Ya ku bayin Allah, idan mutum ya karanta irin waɗannan ayoyin bai gane wa ake cewa Allah ba, bai gane girman Allah ba, bai gane fawa irin ta Ubangiji ba, bai gane Allah maɗaukin sarki kadai ya kamata a bautawa ba, to wannan yayi asara duniya da lahira. Da Allah bari in tambaye ku, ba ruwan sama ba, ɗauki kwalbar, ɗauki robar faro ko ta wani ruwa na sayarwa empty, samu duk wani shehun da kai da shi a duniya kake ganin shi ma ƙaramin Allah ne, ko waliyin da kake takama da shi kake ganin shi ma wani ƙaramin Allah ne, miƙa masa ita ka ce iya abin da nake so, Allah ya yi ruwa ya jike duniya gaba ɗaya, ya yi ruwan teku, ya yi na rijiyoyi, ya yi na ƙoramai, ya yi na gulabe, kai iya wannan faron nake so ka halicci ruwa yanzu ka cika mun ina kallon ka. Wala ya ce wallahi ko kwankwalati ba zai cika ba balle roba faro. To kenan wannan ya cancanci abota masa? Bai cancanta ba. Wannan zai iya zama Allah? Ba zai iya zama ba. Cire silin gashin kanka guda ɗaya ka miƙa masa ka ce ya maida maka. Zai iya maida maka? Ba zai iya ba. Zai iya halitta? Ba zai iya ba. Wa ke iya yin halitta? Allah. To ya za ku ɗauki wasu da ba su iya yin halitta ku ba su matsayin mai yin halitta? Allah ya ce afa man yakaluqu kaman la yakaluqu afala tazakkaru.
Kaman la yakhluqu afala tadhakkarun.
Sai ya ce mai gaba?
إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ya ce afaman ya khuluqu, yanzu wanda yake iya yin halitta, kamar la ya khuluqu, zai iya yin daidai da wanda bai iya yin halitta? Wai ba za ku astu ba ku gane Allah kada ya kamata a bautawa, wanda ya halice ku ya muku ni'imomi ga sunan. Hasali wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku, wallahi za ku yi ta kirge, ku yi ta kirge, ku yi ta kirge, ba za ku yi lissafa su, bin ji Allah madaukin sarki. Allah ka ba mu ikon gode maka bisa ni'imomin da kai mana. Ya Allah, ka ƙara mana ni'imomin da kai mana. Ya Allah, kar ka karɓe ni'imomin da ka ba mu saboda laifukan mu. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ummu ne chairman ne kira.
Daga cikin baki da suka halarci wannan majalisi a yau akwai ciyaman na Ikara Local Government, Alhaji Sadiq. Muna maka maraba da halartar wannan majalisi. Wannan matashi.